Haɗin girman nono. Ina mata, ina 'yan mata, ina zawarawa, ina dattawa. To ga dama ta samu wanda za ki iya amfani da wannan haɗi na girman nono domin yana da matuƙar amfani kuma zai taimaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan ya kuka zo, barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Bidiyon namu na yau shine haɗin girman nono. Kowa zai sha mamaki ya za a ce haɗin girman nono ko waye. Da farko me ake buƙata shine zaki samu zuma da jar kanwa da nonon akuya. Sai ki haɗa su guri ɗaya. Idan zaki kwanta bacci sai ki shafa a nononki, da safe sai ki sanya ruwan ɗumi ki wanke. Zaki iya shafa man hulba bayan kin wanke. Mutane za su ce to wace irin akuya? Ma'ana in dai an ce muku akuya, ko wace irin kalar akuya, ko baƙa ko ja ko ma wacce iri ce, in dai akuya ce kina iya samun nononta aƙalla ya kai kamar ɗan ƙaramin kofi haka. Domin idan kuma zai iya lalacewa ko ya ma kika same shi, yana da kyau sai ki haɗa da zuma da jar kanwa, sai ki haɗa su ki juya su guri guda. Kamar yadda muka faɗa shi ne, in kin haɗa su guri guda, idan za ki kwanta barci ake so ki, sai ki shafa a kan nonon naki, sai ki baccinki. Sai da safe idan ta yi, abin da ake buƙata shine muka ce za ki samu ruwan ɗumi sai ki wanke shi saboda ƙarni da suwaye. Za ki juri yin haka tsawon sati guda ko sati 2. Idan kina yi za ki sha mamaki. Sannan idan kuma kin wanke kina iya shafa man hulba bayan kin wanke wannan, kamar bayan kin wanke wannan nonon akuyar da muka faɗa da zuma da jar kanwa da kika haɗa su gu ɗaya, domin suna da matuƙar taimakawa jijiyoyin nono. Kamar shi nonon akuya da nono da zuma da jar kanwa za su taimaka wajen taimaka jijiyoyin da suka riƙe nono, kuma za su sa su su dinga girma. Amma yana da sharaɗi, ba za ki yawan yin sa a koyaushe ba, tsawon sati ɗaya ma in kika insha Allahu za ki sha mamaki. Sannan kina iya yin sa ma wata-wata, wata ma tana iya yin sa duk kamar bayan wata 3. Ya danganta da yadda kika ɗauka za ki dinga yi wa kanki da kanki wannan aiki, babu ƙwaya ta bature ko kaɗan, kuma abu ne naturally wanda zai taimaka miki, musamman 'yan mata da zawarawa da ma masu shayarwa suna iya yin wannan, domin ko da yaushe mai da tsohuwa yarinya kenan ake ce masa. Wannan haɗi na mai da tsohuwa yarinya na cikowar nono yana da matuƙar amfani, ko kuma in ce girman nono. Ga masu son su yi nonon su kuma ya dinga cikowa, ma'ana ba girma ba kawai ya dinga cikowa, za ki ga waɗansu nasu yana shamulewa da sauransu. Shine muka ce za ki samu habbatus sauda, hulba, shinkafa, madara, za ki haɗe su guri ɗaya sai ki rinƙa yin kunu kina sha kafin awa 2 da yin bacci. Sannan awa 2 bayan breakfast za ki hanzarta ki ƙara yi. Wannan idan kina yin wannan shi ma zai taimaka miki sosai. Wannan haɗi ne wanda muka ga yana da kyau a yi, domin mutane da dama yanzu suna shan wasu magunguna wanda kusan duk ƙwayoyi ne ma ake sa su na bature, wanda after kin yi ya miki kyau, daga baya kuma zai zo ya sa miki side effect, ma'ana zai lalata abun kuma gaba ɗaya ma sai kin yi da gaske ma ya dawo yadda yake by natural. Wannan shine muka baku ga haɗi nan kamar guda biyu muka faɗa ga masu son girman nono. Mun gaya muku ga abin da za ku yi. Za ku samu nonon akuya, zuma da jar kanwa, za ku haɗe su gu ɗaya kuna shafawa lokacin da za ku kwanta bacci. Bacin kun tashi daga bacci za ku wanke shi da ruwan ɗumi, ku shafa man hulba bayan kin wanke kenan. Sannan ga masu son cikowar nono su ma muka ce za ki haɗa habbatus sauda, hulba, shinkafa fara, madara, ki dinga yin kunu da su kina sha, shi ma insha Allahu za ku sha mamaki. Kar ku manta in kuka zo tashar AA Boka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce. Kar ku manta da sharing da like mun.